Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Tartsatsi, babi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umma, lafiya, me ke damun ki? Umma ta kalli Hafsat fuskar ta ɗauke da tsoro ta ce, "Hafsat, kaya na gani cikin ɗaki na, kin san da su?" Hafsat nan take wata dariya ta subce mata. Da sauri ta dafe bakin ta ce, "Umma, wallahi ke na biyo ni, har zazzaɓin wahala na yi da na gansu." Umma ta kalle ta da kyau ta ce, "Daga wace nahiyar suka fito ne? Allah ya sa ba aljanu ne suka kawo mana su suka ajiye mana su ba." Hafsat ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya ta ce, "Umma, kwantar da hankalinki, mutane ne suka kawo su. Asali ma su Usman ne suka shigar da su ɗakin." Umma ta ƙara zare ido waje kafin ta yi magana. Hafsat ta riga ta da cewa, "Baƙon da ya zo wajena ne jiya bayan mun tafi asibiti ya dawo ya kawo kayan." Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Hafsat, wannan yaro ya yi ɓarna da yawa gaskiya. Kin ga yadda na ga kayan sun cika ɗakina fa, har da saman gadona su ne." Hafsat ta ƙara fashewa da dariya ta ce, "Wallahi Umma, idanunki ne suka buɗe, amma ba su kai saman gado ba kam." Hafsat ta ƙara fashewa da dariya ta ce, "Allah dai ya raba mu da ganin abin tsoro Umma, don kuwa ni da ke ban san mai tada wani ba wallahi." Hafsat dariya har da su hawaye. Gwaggo ta ji dariya ya yi yawa ta fito ta ce, "Yaya, lafiya ke da 'yar taki?" Umma tana dariya ta ce, "Gwaggo, zo mu je ke ma mu ga taki jarumtar." Hafsat tana dariya ta je ta ɗauko kulolin ta kai ɗakin na Umma ta ajiye su ta fito. Umma ta ce da Anty Amarya ita ma ta zo ta gani. Gwaggo da ita suka wuce ga kuryar ɗakin, Anty Amarya na biye da su a baya. Gwaggo da Umma da Anty Amarya tsaye suka yi suna kallon tsibin kayan. Gwaggo ta yi jarumtar faɗin, "Yaya, waɗannan kaya daga ina suka fito?" Ta ƙare maganar tana ƙoƙarin dukawa ta buɗe ledar da ke kusa da ita. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ɗan gidan Alhaji Bashir Dala ne yake son Hafsat, shi ya kawo su ba mu nan jiya muna asibiti." Daga Gwaggo har Anty Amarya sai da suka zaro ido waje. Umma ta tabbatar musu da hakan. Anty ta nisa ta gyara kai ta ce, "In dai Sadauki ne kam, kaɗan daga cikin aikin shi." Gwaggo tana fitowa da kayan suna dubawa suna jinjina lamarin. Musamman Gwaggo da yake 'yar kasuwa ta san kan kaya. Anty ita ke cewa, "Wato dai da alama ita wagga ledar ta Abbar su Hafsat ce, wagga taki ce Ummar su, wagga kam daga gani ta Hafsat ce, wagga mai tanke ɗin da turame biyu ita ma ina jin ta Salma ce." Ta ƙara jawo wata ledar mai takalmi da jakunkunan su tare da gyalulluka da hijabis masu kyau ta ce, "Wannan ita ma ta Hafsat ce." Ta ƙara jawo wata ledar mai ɗauke da sarƙoƙi suka buɗe ta da sauri. Anty Amarya ta ce, "Wow!" Nan suka yi ta santin kayan dai, musamman da Gwaggo ta ɗauko leshin cikin kayan Hafsat ta jinjina kai tana nuna wa Umma ta ce, "Kin ga wannan lace ɗin? Kwanakin baya wata ta sa ni in ɗauko mata irin shi. Abin da kuɗin shi yake 74,000 ne." Umma ta zaro ido ta ce, "Gwaggo ta ƙara jaddada mata 70 me?" Gwaggo ta ƙara jaddada mata cewa tabbas 74 ne, daga 74 ne haka kuɗin shi yake, don kin gan su nan duk kuɗin su guda. Ta ƙara ciro sauran biyun. Su Umma kam sun sha kaya da kuɗaɗe, don kuwa kaf gidan kowa ya samu rabon shi. Anty na ta jinjina lamarin cikin ranta, ta kasa haƙuri sai da ta ce, "Ba ƙaramin sa'a Hafsat ta yi ba gaskiya, don ko ta ina ta dace, don kuwa Hajiya Hauwa akwai mutunci, sai dai muyi fatan Allah ya tabbatar da alkhairi kawai." Cewa da dacewa da mahaifiyar Sadauki. Umma da Gwaggo suka ce amin. Gwaggo ta sauke ajiyar zuciyar farin ciki far ranta ta ce, "Lallai kam Hafsat ta yi miji, fatan mu kawai Allah ya nuna mana lokaci." Duk suka ce amin. Suna cikin jinjina lamarin ne Basma ta yi sallama ta je ta tsaya. Suka ce ta shigo, za ta yi magana da anty ne. Idanunta suka kai kan kayan. Nan take ita ma ta buɗe ido ta ce, "Umma, kasuwanci kika fara ne?" Dukkansu suka yi murmushi. Gwaggo cikin farin ciki ta ce, "Kayan 'yar uwarku ne, mai son ta ne ya kawo mata." Basma ta zaro ido cikin ƙara ta ce, "Sadauki ya kawo wa Hafsat?" Saboda ta ga hotunan da suka yi a cikin wayar ta Hafsat. Bata yi dai magana da kowa ba.
Amma ta ji daɗi sosai a cikin zuciyarta. Da sauri ta fara 'yar rawa tana murna ta ce, "Ba zan gani ni kaɗai ba, bara in je in kira su, su zo su ɗebe ƙwarƙwatan idanunsu." Ai kuwa da gudu ta fita, sai ga su dukkansu, don bata faɗa wa kowa komai ba, ta dai ce su zo su ga wani surprise. Ai kuwa dukkaninsu har da Hafsat suka garzayo. Tana fahimtar abin da za a yi ta juya za ta fita ne Umma ta ce da ita, "Ina Salma?" Hafsat ta ce, Tana haraba ita da ƙawarta." Umma ta ce, "To kira ta ita ma ta zo ta gani." Hafsat ta fita shine ta ji ƙullalliyar bala'in da suke son ƙullawa. Salma ta shigo gabanta sai faɗuwa yake yi, ta yi ɗakin su ta ga ba kowa. Dole ta shiga ɗakin na Umma don a tsammaninta Hafsat ta faɗa shine aka taru a ɗakin ana meeting a kan ta. Shi yasa ta ji tsoron shiga kai tsaye, ta ɗan laɓe bakin ƙofar ƙuryar ɗakin na Umma don ta ji da me za a tunkare ta ita ma ita da me za a tunkare ta, ita kuma ta shirya abin da za ta kare kanta da shi a kan lamarin. Ai kuwa sai gashi ta ji saɓanin abin da take tsammani, don ko su Asma'u sai shewa suke yi suna ta farin ciki suna faɗin, "Wow, wayyo Allah, wagga sarƙan fa." Can kuma ta ji Basma ta ce, "Wayyo daɗi, har da 100K kuɗin ɗinki." Burum ta faɗa cikin ɗakin don ita ma ta gane wa idanunta shin me suke yi wa wannan shirmen haka. Ai kuwa idonta suka yi tozali da kayan, mamaki ɗauke a kan fuskarta ta ce, "Waɗannan kayan fa daga ina suke?" Umma ta yi saurin faɗin, "Sadauki ne ya kawo wa Hafsat." Da sauri ta zaro ido waje. Umma ta tashi tsaye tsaf ta jawo hannunta suka fito falo. Da yake dukkansu hankalinsu bai kawo komai ba, shi yasa ba su damu da ganin jan hannunta da Umma ta yi ba. Bayan sun fito ne Umma ta ce da ita, "Wallahi kika kuskura wani ya gane wani abu tattare da ke, to tabbas yau ki sani sai na shayar da ke gubar mamaki, tunda ke kin zama lusara mai ƙwaƙwalwar dusa." Da sauri Salma ta share hawayenta ta haɗiye kukan da ya zo mata ta ce, "Don Allah Umma ki bar ni, ba sai na ga kayan ba." Umma ta yi mata jan ido sosai tare da bata umarni sai ta shiga dole ta ga kayan. Jiki ba kuzari ta shiga ɗakin ta fara ƙaƙaro murmushi ta fara ƙaƙaro Ai kuwa jiki ba ƙwari ta shiga ta fara ƙaƙaro murmushin dole. Asma'u tana ganin ta taso ta riƙo hannunta ta ce, "Ke sauran asibiti, zo ki zauna mu dudduba mu gani, don na fahimci har yanzu sai an ƙara saka miki wasu ruwan." Dukkansu suka yi dariya. Gwaggo tana dariya ta ce, Ciwo dai ba a gorin shi Asma'u." Salma tana zaune Asma'u da su Basma sai nuna mata kaya suke yi dalla-dalla. Ita ko sai dariyan yaƙe take yi, zuciya fal baƙin ciki, ta so a ce waɗannan kayan ita ce Sadauki ya kawo wa su domin ya nuna wa duniya irin yadda yake son ta, don ita ganin take yi ma sun fi dacewa da ita. Ba ƙaramin girgiza ta kayan suka yi ba, amma ta aro jarumta ta yafa wajen yaƙi da fuskarta don kar ta tona asirin zuciyarta. Basma ta ɗaga wata dalleliyar wata sarƙa ta ce, "Wannan ai ko a ƙasar Indiya aka ganka da ita an san ka isa, balantana a nan Najeriya. Gaskiya Hafsat fa kin caɓa, Allah dai ya nuna mana shafa fatiya." Da sauri Salma ta yi wa Basma wani shegen kallo cikin ranta ta ce, "Ka ji muguwa mai baƙar fata, to ba a ji bakinki ba wallahi." Ta ƙare zancen zucinta tare da murguɗawa Basma baki karaf akan idon Umma, don duk wani motsin Salma idanunta suna kanta. Da sauri Umma ta yi mata wani gargaɗi na kar in ji kar kuma kar in gani. Ai kuwa Salma ta sha jinin jikinta, ta samu hankalin kowa ya ɗauke wajen faɗin albarkacin bakin shi, ta yi wuf ta fice daga ɗakin ta yi ɗakin su, zuciyarta kamar ta yi bindiga saboda baƙin ciki. Tana shiga ta iske Hafsat kwance tana kallon fim da Basma ta tura mata ɗazu. Ta ɗago kai ta kalle ta, ta kalli.
Ta kalli wa ya shigo, tana ganin Salma ce ta maida kanta tana kallo. Salma ko ta ja wani tsaki ta shige toilet ɗinsu, ta aza wani wursheshen kuka saboda jin da take idan bata yi kukan ba ta rage zafin da take ji ba, to tabbas zuciyarta fashewa za ta yi. Ta sha abinta ta ƙoshi. Hafsat daga inda take tana jin sautin kukan nata. Nan take sai ta ji ba daɗi, jikinta a mace ta kashe wayar ta fita ta yi fitowarta don ita dai ba za ta so jin kukan Salma ba gaskiya. Kuma ashe wai duk saboda ita ne take yin shi. Bayan an ƙare duba kayan ne aka maida su cikin ledojinsu da nufin sai Abba ya dawo duk abun da ya ce shi kenan. Kowa ya fito aka fara hada-hadar cin abinci. Umma da ta ɗauki abincin Asma'u ta zo da shi ta kai ta ajiye, tace Abba za a baiwa shi. Gwaggo ta yi dariya tace, "Yaya ho." Anty tace, "Ai Umman 'yan biyu kam bata san Umman 'yan biyu bata sanya da lamarin Abba, kullum kamar sabuwar amarya suke." Dukkansu dariya suka yi. Daga nan kowa ya fara aka tsunduma jan girki. Su Hafsat suka zuba wani ƙaton tire suka yi ɗakin su. Salma ƙememe ta ce ba za ta ci ba. Ba yanda Asma'u ba ta yi da ita ba amma ta ƙi ta ci. Ta yi kwanciyarta sai faman ƙunan zuciya take. Musamman tsokalar da su Basma suke yi a kan Sadauki. Ita kuwa sai murmushi take yi amma bata biye musu ba saboda ita dai bata jin daɗin yanayin da Salma take ciki, saboda ba ƙaramin tausayi take bata ba kasancewar idonta da suka rufe ruf suka kasa gano mata gaskiya. Asma'u ta kalli Hafsat tace, "Ki matsa mata ta ci abinci fa, don ba a jinya da yunwa. In ko shi kuke so mu kira ya baki a baki to shikenan." Da sauri Salma ta tashi zaune tace, "Wane ne?" Asma'u tayi dariya tace, "Koma ki kwanta, ni kam ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba." Su Basma suka kwashe da dariya. Zainab tace, "Haba Anty Asma'u, basaƙon kawai kowa ya ji." Nan dai suka yi ta zolayar Salma har ta saki jiki ta ɗan ci abinci. Suna gidan har lokacin da Abba ya dawo. Bayan an ci abinci ya huta ya gaisa da su Gwaggo. Daga nan Umma ta yi mishi bayani akan kayan da Sadauki ya kawo. Da kanshi ya shigo har ɗakin na Umma, shi ma yayi mamakin kayan ya kuma sanya albarka akan lamarin, amma sai ya ce kayan sun yi yawa, me zai hana a rage wasu a mayar mishi. Gwaggo da Anty suka ce gaskiya kar a yi haka, su ɗauki abunsu tunda kyauta ce ya ba su, ba zai ji daɗi in aka maida masu wasu ba. Abba ya ce, "To ko gaskiya zan hana shi wannan wautar, sai ka ce saida masa ita za mu yi." Gwaggo ta ce, "Yauwa dai yanzu dai don Allah ka yi haƙuri ka bari gaba, ku ɗauki kayanku ku yi amfani da su, Allah ne ya sa da rabonku, kun san bawa ba zai ci rabon wani ba." Abba ya ce amin da maganar tasu, amma ya sa a ranshi zai masa magana ya rage irin wannan wautar ta yi yawa. Bayan ya koma ɗaki ne ya kira Umma. Bayan ya koma ɗakin shi ne ya kira Umma don su yi shawara ya za a yi da kayan, don dole ne su ma su Gwaggo a ba su wani abu, amma Umma kai tsaye ta ce, "Ka bari kawai, nawa sai mu raba da ni da su." Abba ya ce, "Hakan kina ganin yayi?" Umma ta ce, "Shi ne daidai." Abba ya ce, "To ni kuwa nawa ni da su Alhaji Hamza." Ta ce ya kamata kam gaskiya. Daga nan ta shiga ɗaki ta ɗauko kason Abba ta kawo mishi, ta koma domin raba nata ta baiwa su Gwaggo nasu. Umma ta ɗauko kayan, dama turmi uku ne, ta raba musu kuɗin 3,000 3,000 suma ta aza kan kowanne turmi ta ce kowacce ta ɗauka wanda take so. Duk suka nuna ba za su karɓa ba tunda ita aka bawa ta bar abinta. Umma ta dage sai sun karɓa, su ma suka saka albarka dole ba don sun zo ba suka ɗauki turamen Bar mata kuɗin da turmi ɗaya suna ta godiya da sa albarka. Su ma su Basma sai da Umma ta ba su 1 1K. Asma'u kam Umma 2K ta bata don su ta bata. Duk suka yi ta jin daɗi suna murna tare da addu'ar Allah ya sa Hafsat matar Sadauki ce su sha biki, kowa ya ce amin. Suna gidan har dare sannan Nasir ya zo ya ɗauki Gwaggo suka tafi. Ita ma anti su Basma tare da Ali ya ɗauke su da Asma'u. Auwal sai ya ajiye su a gidan sai Auwal ya ajiye su a gidan anti suka shige sashen su, sannan suka shiga wurin Hajiya Zulai suka gaishe ta gabaki suka gaishe ta ba wani sakin fuska ko karɓa daga wurinta har wurin 'ya'yanta mata. Haka su Auwal suka fito jiki ba ƙwari suka shiga mota suka wuce, kowa da abinda yake saƙawa a cikin zuciya a cikin ranshi saboda matsalar Hajiya Zulai kullum ƙaruwa take yi. Aliyu kam fuskar shi ta nuna rashin jin daɗi akan lamarin har suka kai gida ba wanda yayi magana. Umma ta kira Salma ta bata nata kason, ta so kar ta bata kar ta karɓa, wata zuciyar tace ki karɓi abinki, za su yi miki rana. Ta karɓa ko godiya babu ta nufi ɗakin su da niyyar zata kai ta ajiye su. Umma ta kira ta ta dawo. Umma ta cire kuɗin ta riƙe a hannu tace, "Bari in adana miki su a hannuna, duk lokacin da kika buƙaci wani abu ki min magana sai in baki." Hafsat tayi saurin cewa, "Umma, ni dai ki riƙe kayan ki bani kuɗin." Umma ta tsura mata ido sosai tace, "Me zaki yi da kuɗin ke kam?" Salma tace, "Ni dai don Allah Umma ki bani kuɗin ki ajiye a hannuna, gobe nike son in je in kai ɗinkin kayana." Umma kam ba don ta yarda da zancen nata ba don ta hango rashin gaskiya a tattare da ita, amma zuciyarta ta ce ta bari kawai ta bata kuɗin ta ga iya gudun ruwanta. Umma ta miƙa mata kuɗin. Salin alin Salma ta karɓa tana tafe tana murna ta shige wata ɗaki ta shiga ta yi tsalle ta dubi kuɗin ta kai su hancinta tare da shaƙar ƙamshin su tace, "Sadauki, ka sani da kuɗinka zan fara aika maka makaman nukiliya." Salma cikin farin ciki ta adana kuɗinta, zuciyarta fal farin ciki don gani take yi tamkar gobe ne za a ɗaura mata aure da Sadaukin saboda ta yarda da zancen Raliya 100% tsakaninta da Hafsat sai 'yar kurum-kurum ba mai kula ɗan uwan shi. Har zuwa lokacin da suka shiga bacci. Hafsat ta ƙare komai na al'adarta da take yi kullum kafin ta shiga bacci, sannan ta zo ta yi kwanciya ta fara kallon pictures ɗin da suka yi tare da su Basma ɗazu. Tana cikin kallon pic ɗin ne kira ya shigo cikin wayarta. Da sauri ta ƙura wa number da aka kira ta da ita idanu saboda number ta musamman ce, kamar ba za ta ɗauka ba, har tana batun tsinkewa saboda gabanta sai faɗuwa yake yi. Wata zuciya tace, "Ki ɗauka ki ji wa ke neman ki." Cikin sanyin jiki ta ɗaga wayar. Salma da ke kwance a gefe tana chatting tana jin kiran ta waiga ta kalli Hafsat tayi wani mere baki sannan ta juyar da kanta abunta ta cigaba da chatting ɗinta. Hafsat cikin kasalalliyar murya tace, "Salamu alaikum." Sadauki kam da ya matsu ya ji sautin muryarta yana ta faman ta ɗaga wayar. Ai kuwa da sauri ya sauke ajiyar zuciya cikin kasalalliyar murya ya ce, "Wa alaikum salam Nurul Hayati Hafsat matar Sadauki." Da sauri Hafsat ta tashi zaune tare da sauke wayar ta ƙarewa lambar kallo ta maida kallonta gefen Salma tayi murmushi ta sake maida wayar kunnenta ta ƙara lanƙwashe murya tace, "Yallaɓai, barka da dare." Sadauki yayi wani daɗaɗɗen murmushi tamkar yana gabanta ya ce, "Yauwa barka, amma ni ba dare ne a wajena ba." Hafsat tayi sauri Hafsat tace, "Kana wani gari ne hala?" Sadauki nan take ya maida fuskar shi kalar tausayi ya ce, "Sadauki, kayi haƙuri kawai, ba a damu da kai ba shiyasa har aka mance da tafiyar Da kace zaka yi. Hafsat ta dafe bakinta tana dariya tace, "Kaina bisa wuya, kayi haƙuri don Allah, ba zan sake ba insha Allah." Sadauki kam farin ciki fal zuciyar shi, yana murmushi ya ce, "An yi miki uzuri, amma daga yau ki kiyaye, don ni gaskiya ina son a yi ta tattali na sannan a bani kulawa, so next time ba zan haƙura ba." Hafsat tana murmushi tace, "Ba ma zan sake kwatanta irin hakan ba ai insha Allah." Sadauki yace, "Okay, to ya kike, ya jin daɗi?" Hafsat tayi murmushi tace, "Lafiya lau alhamdulillah, kai fa?" Sadauki ya sauke ajiyar zuciya yace, "Ni dai kam gaskiya a takure nake jin kaina kasancewar baki a kusa da ni. Rana ɗaya kacal ne ban ganki ba, amma wallahi ji nake tamkar na yi shekara ɗaya. Hafsat, ina son ki da yawa fa, saboda ni kaina sai mamakin kaina nake yi, wai ya akayi kika cafke ni da yawa har haka? Ina son ki gaya min wai meye sirrin ne?" Hafsat da jikinta ya mutu murus, wata kasala ta sauko mata, tsigar jikinta sai tashi take yi, jikinta sai ƙurma yake. Tayi sauri tayi shiru kawai don ita kam bata san me zata faɗa masa ba. Sadauki kam dama ya san ba zata bashi wannan amsa ba kasancewar mai tsananin kunya, shiyasa yayi saurin cewa, "Kunyar ko? Yayi kyau, amma fa ki shirya domin da zafi zafi na zan fito neman aurenki, don ba zan lamunci wannan abar tana shiga tsakaninmu ba." Hafsat murya a sarƙe tace, "Kayi haƙuri." Sadauki yace, "Dole ai na yi, dole na ai. A da na so ace an yi sati 2, amma na yi sati 2, amma gaskiya na ga ba zan iya jurar rashin ki ba. Zan ƙoƙarta in yi sati ɗaya in zo, saboda ina son in tura iyayena su zo neman aurenki. Hafsat, don Allah, Hafsat, gaskiya idan ban same ki ba a nan kusa ba ko, to ki shirya zuwa jinya ta kawai." Hafsat gabaki ɗaya jikinta ya mutu, tayi ƙoƙarin cewa, "Jinyar wa?" Yace, "Tawa ko ba za ki zo ba?" Tayi saurin cewa, "Salon ka sa 'yan matanka su jibge ni." Sadauki yayi murmushi ya ce, "Bara in gaya miki wani zancen ki sani, da ace wani ya taɓa mini ke ko, to gara yayi saurin zuwa ya rungumi transformer. Wallahi ba zan iya ɗaga ƙafa, ba zan iya kaffara ba, matuƙar ba ke ce suka ci albarkacin ki ba." Hafsat tayi murmushi tace, "Yallaɓai, godiya nake da wannan matsayi da na samu." Sadauki ya sauke ajiyar zuciya yace, "Hafsat, na san kina so na, amma don Allah ki ƙara yawan shi, ni dai wannan yanayin yana min kaɗan." Yana maganar tare da maraicewa alamar tausayi. Hafsat tayi dariya tace, "Na ga kaya fa, mun gode, amma sai na ga kayan sun yi yawa gaskiya." Salma da ke kwance kamar mai bacci, amma duk wata kalma da zata fito daga bakin Hafsat saurare take da ita. Tana jin Hafsat ta yi wannan magana ta gano ashe Sadauki ne take wayar da shi. Da sauri ta tashi zaune, ta fisge wayar da ke kunnenta, ta kai daidai Sadauki ya fara mayarwa da Hafsat magana ya ce, "Hafsat matar Sadauki, ki daina ganin komai idan na baki a matsayin yayi yawa. Ni na san yi wa kaina ne nike yi, don yadda nike son ki ko, wallahi ko raina zan iya sadaukarwa a gare ki domin naki ran ya rayu cikin farin ciki da jin daɗi. Jikina yana bani cewa ke matata ce, don haka duk ma mai yunƙurin shiga tsakanina da ke to tabbas ya wahalar da kanshi a banza, ya wahalar da kanshi a banza. Ke tawa ce, ni naki ne, mutu ka raba takalmin kaza." Da sauri Salma tayi jifar da wayar kan tiles ɗin da ke tsakiyar ɗakin. Ba shiri wayar ta tarwatse a ƙasa. Tana huci tamkar wata kububuwa, sai faman hararar wayar take yi sai kace ta ga Sadauki a wurin. Hafsat ta miƙe tsaye cikin zafin nama, sai ji take tas Ta ɗauke Salma da wani gigitaccen mari cikin tsananin ɓacin rai tace, "Ke wawuyar wace nahiya ce da har yanzu baki san inda kanki ke miki ciwo ba? Kiyi ta aiki irin na jahilai. Ko an ce miki shiru-shiru tsoro ne? Kar ki ɗauka ni wata wadda bata da wayo kar nike, na san abun da nike yi. Amma tunda har na ga abun ba arziki a cikin shi, ki sani ni Hafsat ina son Sadauki. Son da nake kanki da ni Hafsat ina son Sadauki, son da ke kanki da kike haukar so ya ninka naki ninkin baninki. Na yi miki halacci ne don ina ƙaunar don na miki halacci ne don irin ƙaunar da nake miki, amma duk a banza baki gani. To ki sani daga yau zan daina yi miki kawaici. Ina son abuna kuma zan rungume shi da hannu bibbiyu. Sadauki nawa ne, ni Hafsat ba zan taɓa baki damar da zaki raɓe shi ba. So notice, take note."